Wurin nan al'umma suka yi contributing ma gwamnati suka gina asibiti, ba gwamnati ta siya ba, ta ba kowa diya ba.
Iyayenmu da kakanninmu su suka ba da gida gonakinsu da yadda cewa a kafa mana ma'aikatan lahiya. Local government ta sa ido akan dole sai ta raba mu da wannan wuri ba bisa ka'ida ba.
Gaskiya abin da ke ciki shine muna tunanin gwamnatin local government suna so su yi mana aikin Isra'ila ne da Falastinawa.
Kaɗan kenan daga cikin muryoyin wasu al'umma da suka yi dafifi a asibitin gwamnati da ke unguwar Kurmin Mashi cikin garin Kaduna, inda suka yi zargi wai gwamnati na ƙoƙarin siyar da filayen da ke cikin wannan asibiti. A cewar su, al'umman wannan unguwa na Kurmin Mashi su suka samar da filin da aka gina wannan asibiti wanda ya shafe kimanin shekaru 50. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin, inda muka iske maza da mata, musulmai da kirista sun yi dafifi suna nuna damuwansu na zargin da suke yi ana ƙoƙarin siyar da wannan filaye. Ga yadda muka zanta da wayannan al'umma.
Sunana Nuhu Jibrin, iyan Kurmin Mashi. Yanzu ka ganin muna tsaye da kai ana a cikin filin asibiti. In ka kalli wasu gidaje da ke kewayen asibitin, duk harabar asibiti ne, wanda kuma mallakar wurin sanadiyar sa iyayenmu da kakanninmu su suka ba da gida gonakinsu da yadda cewa a kafa mana ma'aikatan lahiya wadda take mu muna nesa da janar asibiti, muna nesa da asibitin Tudun Wada, ba mu da wani ma'aikatan lahiya take kula da mu, wanda wani abu ya faru ko da dare ko da safe ko da rana wanda za mu kawo ɗauki emergency in ba nan kuri ba. Babban abin mamaki shine wanda kawai local government ta sa ido akan dole sai ta raba mu da wannan wuri ba bisa ka'ida ba.
Sunana Jamila Umar. Ya za a yi a ce asibitin da muke da shi na gwamnati shi kenan guda ɗaya, kuma sannan a kawo labari za a anshi asibiti a gina gurin kwanan baƙi? Su baƙin ba su da masauki ne? Mu muna son wani asibiti a faɗaɗa mana ita, a ƙara gyara mana ita ta zama 24 hours, a yi mana gurin tiyata, gurin kwana da yara, ɓangaren yara da na manya, da gurin ansan haihuwa. Mu shi muke fata mu gani burinmu ya cika a matsayinmu na masu kishin al'umma.
Sunana Suleiman Ali, an fi sani na da Evergreen. Gaskiya abin da ke ciki shine muna tunanin gwamnatin local government suna so su yi mana aikin Isra'ila ne da Falastinawa. Saboda wannan ginin an fara gina mana shine akan a za a yi mana inda doktoci ya kamata su dinga kwana a taimaka ma al'ummanmu. To kaga maimakon su ci gaba da wannan, a'a, wai za su rusa shi ne su gina ko kotu ne da gidajen da za su kwana. Tsakani da Allah, ina taimako a nan?
Sunana Reverend Ezra Inusa Chitan. Dole zuciyarmu ya ɓaci domin abin da muka tattauna da chairman na local government ba abin da muka gani ba kenan. Ina cikin tattaunawan, ina cikin meeting ɗin da ni aka zartas da abin da za a yi. Mu kuma mun riga mun ga wannan haraba akan cewa asibiti ne, yaya za a zo a fara gine-gine ba tare da mutanen gari sun sani ba? Muna zamani na demokradiyya, ba yanda zai shigo cikin wannan yanki ya fara aiki ba tare da ya tuntuɓi mutanen gari ba. Ya kamata akwai abubuwa biyu da ya kamata yi. Na ɗaya, dole ne ya kamata a samu a yi abu na kiran shi town hall meeting, a tattauna da mutane, a gaya mutane ga abin da ya sa ake so abu gaza da abu gaza, saboda mutane su gamsu kafin nan a fara wata aiki. Amma ba a yi haka ba.
Sunana Umar Faruk Muhammad, Madakin Kurmin Mashi. To abin da ke faruwa shine wani lokaci can an ba mu labarin cewa chairman na local government zai gina estate a nan. So muka yi hoɓɓasa, muka yi ƙoƙari, muka samu zama da shi. Ya ba mu Kaduna South Local Government, Kabiru Jarumi. Ya ba mu ƙarfe 2 muka je ofis ɗin shi, har 2:30 ma bai zo ba. Daga baya zai ba mu haƙuri, muka zauna da shi, muka gaya mishi abin da zai yi a nan wurin. Tambayar da muka yi mishi ɗaya, na ce, mai girma ciyaman, na farko, me za a yi a nan wurin? Na biyu, wannan wurin da za ku ce za ku yi wani abu, wani impact yake ga shi ga asibitin, kuma wani impact yake da shi ga community? Na uku, na ce mishi, mai girma ciyaman, kai za ka tafi, za ka ban mu a nan, wani tabbaci za ka ba mu cewa wannan wurin in kun gina ba za a siyar ba?
Saboda wurin nan al'umma suka yi contributing ma gwamnati suka gina asibiti. Ba gwamnati ta siya ba, ta ba kowa diya ba. Na ce wani tabbaci kake mana da shi da zaka ba mu kariya cewa wannan wuri in an gina ba za a siyar ba? Babu amsa. To muka tashi da cewa za su neme mu. Ba su neme mu ba, sai jiya muka ji sun nemi wasu tsirarin mutane sun zauna da su. An ce mutane za su yi mana bayani, ba wanda ya mana bayani. Saboda haka mu wannan wuri namu ne, mu muke da daman a yi mana abin da muke so. Kakanninmu da iyayenmu suka ba da shi. Akalla shekara za ta kai 40 ko 50. Don tun lokacin Usman Jibrin yana kantoma, kuma Nuhu Bamalli, Allah ji kanshi, magajin garin Zazzau, shine kantoma na Kaduna Local Government a lokacin. Babanmu ya kawo motion aka yi firamare, aka yi asibiti.
Da fatan dai za ku biyo mu, za ku ji ƙoƙarin da za mu yi don mu zanta da ɓangaren wa'annan hukuma na ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu domin jin tabbatan wannan zargi da ake musu. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya